Da yawan mutane ba su san ganyen yaɗiya ba. Wannan da kuke gani ita ce yaɗiya, wacce ake maganin sanyi da ita kuma tare da magance ciwon suga. Kun ganta? Yaɗo take yi, ita ce yaɗiya. Ciyawa ce wacce Allah ya albarkace mu da ita da yawa a ƙasar Hausa. Wannan bata wani gama girma sosai ba, amma in ta girma tana yin faɗi, wata ta yi tsayi kamar haka, wata kuma ta yi faɗi kamar haka. Kun ga duk a cikin wato reshi ɗaya na ɗauko su, dukansu yaɗiya ce. Tana da ƙarfin tasiri wajen magance matsalar siga a cikin jinin mutum, wato diabetes. Sannan ana amfani da ita wajen maganin sanyi, kuma maganin sahihi ne da yardar Allah. Da yawa a da abin da muka sani daga cikin amfanin da yaɗiya take yi shine maganin tabahuwa, wato yunwa. Ana amfani da yaɗiya wajen maganin yunwa, ana dafa ta a riƙa yin kwaɗo da ƙuli-ƙuli ana ci, akwai daɗi fa. Sannan ga sa ƙarfin jiki. To ba iya wannan ne sirrin ba, wanda ke fama da matsalar sanyi sai a karyo yaɗiya, a tsitsigo wannan reshikan gaba ɗaya, sai mutum ya nannaɗe, ya nannaɗe, ya nannaɗe, sai kai dunƙule guda wanda zai iya cika hannunka, sai ka dafa da ruwa kofi 5. In ya dahu a tace a sa jarkanwa sai a riƙa sha safe da yamma. Wannan maganin sanyi ne sahihi, wanda kuma yake fama da matsalar ciwon siga, diabetes, sai a tsitsigo ganyen yaɗiyar. Kun gani? Kun gani? Wannan duk yaɗiya ce. A haka sai kai zaton da bambanci, amma ba bambanci, duk ɗaya ne. A tara shi da yawa sai a yi garinsa, a riƙa sha a ruwan zafi ko shayi. Ana sha rabin cokali da safe, rabin cokali da daddare. In Allah ya so ya yarda, za a samu nasara wajen rabuwa da ciwon siga da yardar Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Domin neman ƙarin bayani, ku shiga kan profile ɗina, ƙasan hotona akwai wani jan rubutu guda biyu, ɗaya an rubuta address, ɗaya kuma an rubuta phone number ko kuma call. Da ka danna za ta kai ka kai tsaye kan lambata, sai ka kira domin neman ƙarin bayani ko kuma tambaya, ko kuma ka tura saƙo ta WhatsApp, insha Allah.